Ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Na riga na yi alƙawari, na ce insha Allahu zan yi updating ɗin link ɗin graphic design na application ɗin Photo G. Na sha ganin saƙuna, wasu a WhatsApp, wasu a wannan ainihin channel namu, wasu a website ɗinmu na hausafamily.com, suna neman da Allah a yi updating ɗin link ko a nuna musu. To wataƙila za mu nuna yadda abin yake ta hanyoyi ƙwara biyu, ta yadda mutum zai ainihin amfani da wannan hanyoyin domin ya ga ya mallaki wannan application ɗin na Photo G. A bisa ga haka, insha Allahu mun yi updating ɗin wannan link ɗin. Saboda haka za ka iya duba ƙarƙashin wannan description a ƙasa, insha Allahu za ka ga wannan link ɗin, sai ka danna, kai tsaye zai kai ka zuwa ga wannan, ko kuma ka koma ga wancan bidiyon, in Allah so za ka ga mun yi updating. Duk da sunan website ya bambanta, wancan muna kiransa Loda Chat, amma gaskiya mun yi converting ɗin Loda Chat ya dawo hausafamily.com. Muna baku haƙuri, da yawa daga cikin ku sun ziyarci wannan website ɗin amma sun gan shi a blank. Muna baku haƙuri saboda wasu dalilai ne da yasa dole sai mun canza website ɗin daga Loda Chat mun dawo da shi Hausa Family. Saboda haka insha Allah wannan link ɗin za ku ainihin yi amfani da shi domin ku yi downloading ɗin wannan manhaja. Baya ga haka, insha Allah za mu yi sabon bidiyo akan yadda ake creating ɗin graphic design, bidiyo kwara ɗaya har zuwa 10 har zuwa 20 insha Allah. Ku biyo mu ku sha kallo.